Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumomi a jihar Sokoto da ke Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum 28 a wani hadarin jirgin ruwan da ya faru a yankin ƙaramar hukumar Shagari. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a faɗin lardin KwaZulu Natal Afirka ta Kudu kuwa sun ƙaru zuwa mutum 300. Shugaba Ramaphosa ya ce yanayin wani bala'i ne. Hukumomi a jihar Sokoto da ke Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum 28, mafi yawancinsu 'yan mata, bayan wani haɗarin jirgin ruwa da ya faru a yankin ƙaramar hukumar Shagari da ke jihar Sokoton. Lamarin dai ya faru ne da yammacin jiya Talata yayin da matafiyan ke ƙoƙarin tsallaka kogi domin nemo itace. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
Kawo yanzu dai an kammala jana'izar dukkanin waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan lamarin bayan zaƙulo gawawwakinsu daga cikin kogi da aka yi yau da rana. Waɗanda lamarin ya rutsa da su dai sun haɗa da mata 23 da kuma maza 5, dukansu ƙananan matasa 'yan ƙasa ga shekaru 20. Shugaban ƙaramar hukumar ta Shagari, Alhaji Aliyu Ɗantani Shagari, ya shaida wa BBC cewa lamarin ya faru ne lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka kogi domin zuwa wajen yin itace. Sai dai kawo yanzu ba a iya tantance ko mutane nawa ne ke cikin jirgin ba lokacin da lamarin ya faru, don haka akwai fargabar cewa akwai waɗanda suka ɓata ko kuma aƙalla waɗanda ba a san inda suke ba, ciki kuwa har da matuƙin jirgin. Haɗuran jiragen ruwa dai ba bakon abu ba ne a wannan yankin, kasancewar lamuran na faruwa akai-akai, kuma akan ta'allaka hakan ga rashin kyawun jiragen da kuma ɗaukar kaya fiye da kima, kazalika da rashin kyawun yanayi a wasu lokuta. Ko a watan Yunin shekarar da ta gabata ma mutane 13 sun rasa rayukansu a wannan yankin a cikin wani haɗarin kwale-kwale da ya faru da su lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa daga wajen ɗaurin aure. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya ana ci gaba da zaman zulumi a jihar Benue da ke tsakiyar ƙasar kuma bayan rahotanni sun ce 'yan bindiga sun hallaka akalla wasu mutane, wato mutanen ƙauye 25 da suka hada da wani basarake. 'Yan bindigar sun kai wa ƙauyuka da dama hari ne a ranar Litinin da daddare, inda suka riƙa harbin jama'a da kuma sassara wasu da adduna. Yawancin waɗanda aka jikata yanzu haka na kwance a asibiti. Mutane da dama dai sun tsere bayan da aka kai wa al'ummomi da yawa hari a ƙananan hukumomin Guma da Logo da kuma Tarka. Ana kuma ci gaba da laliban mutanen da suka bata. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayankuna salula. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a lardin KwaZulu Natal na Afirka ta Kudu na karuwa. Ya zuwa yanzu dai mutum 300 aka san da cewa sun mutu, kamar yadda ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce. Mutane da dama kuma sun ɓace. Hukumomi sun ce ambaliyar ruwan ita ce mafi muni da aka gani a cikin shekaru, kuma ƙwararru sun ce iska mai ƙarfi ɗauke da ruwan sama da ake samu a baya-bayan nan na da alaƙa da sauyin yanayi. Tun da farko shugaba Ramaphosa ya ziyarci unguwannin da lamarin ya auku, inda aka rasa rayuka da gidaje da kuma harkokin kasuwanci. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fassarar rahoton Shingai Nyoka daga birnin Durban.
Bayan wani matsanancin ruwan sama mai ƙarfi, masu aikin sa kai na share tarkace. Bincike ne na neman ɗaya daga cikinsu. Wata al'umma cikin damuwa ta sa ido tare da jira. Ambaliyar ta zama ruwan dare gama gari a nan, amma masu aikin ceto sun ce wannan ce mafi kamari da suka taɓa gani. Tuni dai sun gano gawar mutane uku daga gida ɗaya, ana kuma yin wani binciken na gano mutum na huɗu, wani yaro ɗan shekara 10. Wata mata ta ɗauka ta ɗauke jikokinta daga haɗari zuwa wani wuri mai kariya, amma kuma ruwa ya ja motarta zuwa wannan kogin. Ambaliyar ta ba mutane da yawa mamaki, har ma da waɗanda suka shafe shekaru suna zama a nan.
We were staying awake because of the rising river, and then round about 2 o'clock, about 50 policemen there.
Mun kasance ba mu runtsa ba saboda torokon da kogin ke yi.
Kawai wajen ƙarfe 2 sai 'yan sanda kusan 50 suka zo nan, sannan sai motar Janway ta shigo.
came up here and then the tow trucks came in. And from about 3 o'clock, they managed to drag the car out and one body in there.
A wajen ƙarfe 3 sun samu nasarar jawo motar tare da gawar mutum ɗaya a ciki. Abin kaɗuwa ne, saboda shi ne karon farko da muka ga kogin ya cika ya batse.
And that was very traumatic because first time we've seen the river rise so high.
Bayan kashe rana ana bincike, 'yan aikin sa-kai da ke a gajiye sun koma wani wurin. Mutane da yawa sun mutu a abin da hukumomi ke kira wani bala'in da yanayi ya haifar. A wasu yankunan, ruwan saman watanni ne suka sauka a cikin kwana ɗaya kuma ba tare da gargaɗi ba. Masu aikin ceto sun yi fama da kiraye-kiraye. An kwashe ma'aikata da masu koyo da kuma malamai zuwa wuraren kariya. Hukumomi sun ce lamarin ya shafi galibin yankuna. Ruwa ya shanye manyan hanyoyi, yayin da ya yi awon gaba da sauran hanyoyi. Gabaki ɗaya an yanke wasu al'ummomin.
All our electricity stations, major ones, are also flooded.
Ruwa ya mamaye dukkanin tashoshinmu na wutar lantarki manya-manyan, haka nan ma tashoshin tace ruwanmu da muke baiwa waɗannan al'ummomin.
Our water treatment plants that we are using to service communities.
Durban, ɗaya daga cikin birane mafiya girma masu tashoshin jiragen ruwa a Afirka, shine lamarin ya fi shafa. Ruwa ya ja kwantena-kwantena da ke a tashar iya inda ido zai iya gani. Kamfanin sufuri na gwamnati ya ce ya dakatar da jigilar kayayyaki har sai abin da hali ya yi. Wani cikas da babu shakka zai shafi harkar kasuwancin kudancin Afirka. Ambaliyar ruwan ta lafa, wasu al'ummomi kuma na murmurewa. Amma tare da hasashen ƙara samun ruwan sama a ƙarshen mako, lardin ya kasance a cikin babban shirin ko ta kwana.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Birtaniya Boris Johnson da kuma sakataren kuɗin ƙasar Rishi Sunak sun nemi afuwa bayan da 'yan sanda suka ci su tara ta karya dokokin kulle a watan Yunin 2020, amma kuma sun yi watsi da kiraye-kirayen da ake musu na cewar su sauka. Mr. Johnson ya kasance Firaministan Birtaniya mai ci na farko da aka ci tara saboda karya doka. Shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya sanar da murabus ɗin Firaministansa Patrick Achi da kuma gwamnatinsa. Mr. Ouattara ya yi wannan sanarwa a lokacin taron majalisar ministocinsa, amma bai bayar da dalilai na murabus ɗin ba. Ya dai ce zai bayyana wani sabon Prime Minister a mako mai zuwa. An naɗa Mr. Aki mukamin ne a watan Maris na bara. Sri Lanka kuwa ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke ƙasashen waje da su tura kuɗi zuwa gida domin a samu a biya buƙatar abinci ta gaggawa da kuma man fetur, yayin da ƙasar ke fama da matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. Gwamnatin ƙasar dai na faɗi tashi na samun wato kuɗin kayayyakin da ake shigowa da su cikin ƙasar da suka haɗa da man fetur da abinci, kuma ta ce ta dakatar da duk wani biyan bashi. Dubban mutane dai na zanga-zanga game da yadda gwamnati ke tunkarar wannan matsala. Shugaba Joe Biden ya zargi shugaban Rasha Vladimir Putin da aikata kisan kare dangi akan ƙasar Ukraine. Ana yi wa lamarin kallon laifin da aka tafka mafi muni akan bil'adama. To bari mu ji abin da shugaba Biden ɗin ke cewa.
I called it genocide because clearer and clearer that Putin is trying to wipe out the idea of even being able to be a Ukrainian.
Na bayyana lamarin da kisan ƙare dangi saboda tana ƙara bayyana ƙarara cewa Putin ƙoƙari yake ya ƙarar da mutanen ƙasar Ukraine.
And the evidence is mounting.
Shaidar hakan na ƙaruwa. Shaidar da ake da ita a yanzu ta sha bamban da wacce aka gani a makon da ya gabata.
A little bit different than what last week, more evidence is coming out of literally the horrible things that the Russians have done in Ukraine.
Ƙarin shaidu na ci gaba da bayyana irin mummunan abubuwan da Rasha ta tafka a Ukraine. Sannan nan gaba za mu ƙara sanin ɓarnar da aka yi a cikin ƙasar.
And we can only learn more and more about the devastation.
Za mu bar lauyoyinmu su yanke shawarar ko an aikata kisan ƙare dangi, amma a wajen ina da tabbacin haka ɗin ne.
And we'll let the lawyers decide internationally whether or not it qualifies. But it sure seems that way to me.
To hukumar tsaro da haɗin kai ta nahiyar Turai, wacce ita ce hukumar tsaro mafi girma a duniya, ta ce ta gano sahihan shaidu na kashe-kashen da aka yi da kuma azabtarwa a mafi yawancin yankunan da ke ƙarƙashin ikon Rasha. A yanzu dai shi kansa birnin Mariupol ana ganin ana dab da ƙwace shi. Ma'aikatar tsaron Moscow ta ce sojojin ruwan Ukraine fiye da 1,000 sun yi saranda, amma wani mashawarcin shugaban ƙasar Ukraine ya hakikance cewa ba ƙwace birnin ba. To a gasar zakaran Turai yanzu haka ana fafatawa tsakanin Manchester City da kuma Atletico Madrid, kuma babu ci yanzu dai tsakanin su a wasan quarter final na biyu kenan. A wani wasan kuma a daren yau Liverpool na karɓar bakuncin Benfica a Anfield. Liverpool yanzu haka na da ɗaya, Benfica ita ma na da ɗaya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.